Akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa da suke da aƙidan cewa komai Allah ne, amma suna kallon abin sirrin Allah ne, ba a gaya ma jama'a. Idan suka zama
Kaga wannan malami ne wanda ya karatu a Jami'atul Azhar, ya karanta lugar Larabci, ya kai matsayin dakta, yana cikin kuma ɗariƙar. Kaga ya yadda cewa ya san akwai 'yan ɗariƙa da yawa wayanda suka kai matakin kowa Allah ne, amma sirri ne, ba a faɗa, sirri ne. Bari ku ji.
Akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa da suke da aƙidan cewa komai Allah ne, amma suna kallon abin sirrin Allah ne, ba a gaya ma jama'a. Idan suka zauna a ɗaki da wanda ya yarda da su, zai gaya musu. Ma'ana, in na zauna a ɗaki da wanda ya yarda da ni, zai gaya mun cewa tabbas fa komai Allah ne. To idan na zo yanzu a media na ce malam wani aƙidansa komai Allah ne, alhalin na san bai faɗa a cikin jama'a, ni ma da dan ya yarda da ni ne ya gaya mu, da Allah ban ci amanarsa ba.
Yanzu kun ga a cikin ɗariƙa dala yanzu nan an tsallake maganar san annabi ko ba tsallake ba? An tsallake maganar istighfari da salati da hailala ko ba tsallake ba? An tsallake. To mu yi adalci da yayin da muke maganar 'yan ɗariƙa, don Allah dukkansu ne suka kai wannan matakin? Da yawa daga cikin wanda suka tsaya ka gansu suna wazifa da carbi da waye, kawai su wannan suka tsaya iya nan. Da wani ma zai zo ya tallata musu cewa wannan maganan na kowa Allah ne, to rigima za a yi da su, dan ba su kai wannan matakin ba, shi yasa ba za su yadda ba. So lokacin da zaka ji ana faɗar 'yan ɗariƙa hukuncin su kaza, kai da baka kai wannan matakin ba, ba da kai ake ba, bai shafe ka ba, ko kuwa? Kama wani kawai shi saboda ya riƙe carbinsa, ya sa hoton Shehu Ibrahim ya sa ƙofar gidansa, in an gayyaci maulidi yana zuwa, da an saki hukunci shi bai kawo wannan matakin ba, sai ya ɗauka to har shi ma hukuncin ya yi wa ya shafe shi. Ai maganar da na faɗa ne jiya. Kaga wannan kenan. To yanzu bari mu ba da misali na maganar wali ɗan Nasiru ko wani wali ne shi Mr. ɗan Nasiru. Eh, bari ku ji.
Biyan buƙatu.
Na'am.
Eh, in ba dan mutane kasu ce ko ni ina yaban sufaye ba, ko da ina cikin hanyar su. Da sai in ta ƙara su da irin misali irin wannan. Wata ran akwai wani waliyi ana ce da shi ɗan Nasiru. Ɗan Nasiru ya daliya. Eh, tunda mu masu sauraron mu, duniya ke sauraron mu. Akwai masu ilimi, akwai kuma wanda ba su da ilimi. Ko haka ba gaskiya ba?
Haka ne.
To wa'anda ba su da ilimin nan ba mu ciya mu bi ta tasu, in mun faɗi ba za su yarda ba. Sai mu faɗi. Wanda ya yarda yarda, wanda bai yarda ba shikenan kansa. Suna tahiya a cikin Bahar Maliya. Bahar Al'ahmar wannan na tsakanin Sudan da Jadda. To suna tahiya, suna taka ruwa, suna ta kasan cikin mukamin wilaya. Wato akwai inda waliyi zai bi ya taka isa ya wuce, ruwan bai kawo mashi ma'alwanta. Akwai inda mutum zai mutu, waliyi ya zo ce tashi.
To a yasa wani a nan guri ya ba da labari ba, yana ana magana mujizojin Annabi Isa, ya ce waye Annabi Isa? Ya ce shi ɗin nan fa a gaban shi fa an ya gani da idon shi. Wai wata rana wani limami ne an yi rasuwa, kun san ana naɗa limaman da suke wasa gawa sallah. An jira akar makallahu, an jira, an jira, malam bai zo ba. Ashe akwai wani shahararren wali ya zo wajen shi kuma. Da aka jira, aka jira, aka jira, malam bai zo ba, sai shi malamin da ke wurin wali ne sai ce a tashi shi ya jagoranci a yi magawa sallah. Sai ya tashi aka jagoranci mutane, yana sallama sallah sai ga limamin ya zo. Sai limamin ya zo sai ya fara zage-zage, aka babba shi haƙuri, liman ya ƙi haƙura. To shi ne shi waliyin da yawa gawa sallah sai ya ce an baka haƙuri ka ƙi haƙura. Ya ce to in dan wannan ne, shi wanda aka yi wa sallah ya ma dawo duniya da rai ya tashi, mutuwan ma an fasa. Ya ce fa wannan fa a gaban shi aka yi a nan guru. Eh, to a ina dan gaban guri kaɗan a nan ne, a nan fa Najeriya. Wannan mai ba da labari ya ce shi wannan a gabansa aka yi.
To bari mu ci gaba da nishi.
Ya tashi kamar yadda Sidi Abdulkadir al-Jailani ya yi. Ko an gane? To kamar yadda Ahmadu Badawi ya yi da yawansu, babban makami kenan cikin mulaya, kai makamin karaya matacce in ya mutu, kamar yadda Annabi Isa yake. Ko ka gane? Domin manzon Allah akwai hadisi sahihi wanda yake ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'ila, malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suke.
To kaga wannan hadisin da ittifaqin malaman hadisi, hadisin ƙarya ne. Domin ai cikin annabawan bani Isra'ila akwai Annabi Isa ko? Wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum. Amma tare da yana cikin annabawan bani Isra'ila, ba yana cikin ulul azmi min ar-rusul ba? To ta yaya manzon Allah zai ce ulama ummati, malaman al'ummata kaman annabawan bani Isra'ila suke? Hadisin ƙarya ne, bai inganta ba, amma kaga ya hujja da shi ko?
Ka gane? To saboda haka duk abinda annabi yayi na bani Isra'ila mu'jiza, waliyi na manzan Allah, waliyi na al'umma annabi yana iya yayi shi kuma karama gare shi saboda girman tasdiqa.
Wata ƙa'ida ta banza suka gina, wai ma jaza an yakuna lin nabi mu'jizatan yajuzu an yakuna lil wali karamatan. Wannan ƙarya ne, tunda yanzu ai annabi ya an yi Isra'i da Mi'raji da shi a matsayin mu'jiza ko? Idan Allah wani zai iya zuwa ya ce shi ma an yi Isra'i da Mi'raji da shi a matsayin karama, mai yadda? Yanzu cikin mu'jizar annabi babba ita ce saukan mai da Qur'ani. Da wani zai iya zuwa ya ce mana tunda an saukar wa da annabi Qur'ani a matsayin mu'jiza, shi ma an saukan mai da Qur'ani a matsayin karama, zai yi? To bari mu ci gaba da jin shi kullum.
Ga ɗaukakan manzan Allah da risalar shi. Ko ka gane? To saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne wali ya tafiya kan ruwa ko ya zauna kwana 40 bai ci bai sha ba. Ka san Annabi Isa ma yana yin haka. Ko ka gane? Annabi Isa yana yin haka, bai ci bai sha ba kwana 40. To cikin waliyai akwai masu kamar su Aba Yazid al-Bastami suna yin wannan kwana 40 ba ci ba sha ba bayan gari ba kwana. Wannan duka karama ce, girmamawa ce.
Aga Annabi Isa misali in nashi ya faru, ai shi dama Annabi Isa rayuwarsa gaba ɗaya tun kafin ya zo duniya Allah ya ce wali naj'alahu ayatan linnasi. Shi yasa abinda ba saba gani ba, a haifi yaro ran da ya zo duniya yana magana ba, shi yasa a ranar ya fara magana ba. Da bari mu ci gaba da dai.
Saboda tsoron Allah su Allah ya ba su wannan makami. To shi wannan dan Nasiru yana tafiya da almajirin shi, sai ce in ka ji na ce Allah, kai kuma ka ce ya Shehu Nasiru. Ka gane? Suna tahiya, suna tahiya, suna tahiya, shi zuciyar shi ta naɗe cikin Allah. Shi shehin nashi bai ganin kowa sai Allah. In ya ce Allah, sai shi almajirin ya ce ya Shehu Nasiru. Sai shaidan ya lallaba ce kai zai halakar da kai, yana kiran ubangijin shi da ya halice kai, kai kana kiran shi yau shi ya halice ka. In ya ce Allah, kai ma ka ce Allah. Yau suna ɗakar ta ya shehu ya ce Allah, sai ce Allah, sai ya ƙasa ya nutse. Kayan ki ya haɗe shi ya duba ta kai ya same ka, ya tsamo shi haka, ya ce wallahi wani mutum ne ya zo ce mani wai ina shirka, wai kana ka ambatan Allah, ni ina ambatan ka, ina shirka da Allah. Sai ai da mukamin ka bai kai ka ambaci Allah nan ba, mukamin ka bai kai ka ambaci Allah nan ba inda muke. Shi yasa na ce maka in ka ji na kira Allah ka kira ni. Wannan ba shirka ba ne, mutane ne dai ba su nemi ilimi ba.
Dan Allah kun ga fa abin da ake ɗora mutane a kai. Mu muna ƙoƙarin a alaƙanta mutane da Allah kai tsaye. A wancan karatunmu na masallacin Malam Khamis mun kawo yasalunaka wajen guda 16 a Qur'ani. Suna tambayar ka abin da ya shafi tsakanin Allah da bayi ta fuska ya za su bauta mai, annabi shine wasiɗa. Da haka duk tambayar da aka yi Allah zai ce kul kaza ko fa kul kaza. Amma wajen alaƙar Allah da bayi ta fuskar addu'a, Allah da ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, bai ce wa annaba ka ce fa qul kaza ba ko qul kaza, saboda wajen ko annaba Allah bai so ya shiga tsakiya tsakanin Allah da bayi, cewa kawai inni qaribun ujibu da'watad da'i. To wannan fa shine abin da ake.
To kaga yanzu a ce an kai, sai dai kai ka kira shehi, shi ya kira Allah, kai bai kai baka isa ka kira Allah ba. Saboda Allah na shehi ne shi kaɗai, kai banda kai, kaga an samu matsala ne. Eh? To irin eh? Eh. Eh. Ai ce maka karama ne. Eh, tunda karama ne, to ai kaga wannan lamari ne nasu na manya can. Yawa. Yawa. Ni ne na tabbatar a hadisan da na karanta a rayuwar Annabi kaf, Annabi bai taɓa kwana 40 bai ci abinci ba. To? Duk da ya faɗa fa, wa azumi wusal yakan iya kwana 3, sabai sai ya ce kakku biye mu. Ni ba daidai nake da ku ba. Domin ina kan iya kwanta, Ubangiji subhanahu wata'ala yana kula da shi. To shi tare da ya faɗi cewa Allah yana kula da shi. Amma ni dai ban san wani hadisi da Annabi ya kwana 40 bai ci komai ba. Eh? In kuma wani ya sani da Allah, to sai ya kare mu da karatu. Sai ce ga hadisin. Ka gani? To haka zaka je a ta ba da labari, a ce maka wani wali ya yi ta kaɗe ya tsallake duniya, sai ka rasa nan da ya tsallake duniya ina ya faɗa to. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. 39 ne ko?